Sai sun kunna daga can. Tabbata ka muji. الحمد لله، الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 8 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani cikin Sahihu Ibn Kasir, wanda muke fatan Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi. Abinda aka ce mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. Jiya mun bayanin akan abin da ya shafi tafsirin Suratul Asri, wanda rantsuwa ne Allah subhanahu wata'ala yayi, ya kuma kawo jawabin rantsuwar yana da alaƙa da ba wanda zai tsira daga cikin mutane sai igiya ta farko ta haɗa shi tsakaninsa da Allah ɗin akwai imani, sannan sai karatu, sannan sai aiki mai kyau ya ainihin wato biyo baya. Domin faɗa muka ce za mu faɗi wasu sifofi da suke da alaƙa da wannan surar a yau. Idan mun kawo waɗannan sifofi ɗin, sai ki lissafa, sai ki ga guda nawa kike da su. Na farko, malamai sun ce abin da ya shafi khusran, taɓewa, cikin ƙur'ani yana zuwa da ma'ana ta kai kusan guda biyar. Ɗaya daga ciki akwai alkhusranu da ma'anan annaksu, tauye abu. Allah ta'ala ya faɗa cewa aqimul wazna bil qisti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Sannan Allah ya ce wailul lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Da haka malamai suka ce al-khusranu a nan da ma'anan annaksu shine tauye abu. Allah ta'ala ya ce wa qimul wazna bil qisti, ku tsayar da sikeli da ma'auni da adalci. Sai ya ce wala tukhsirul mizan, kada ku tauye sikeli da ma'auni lokacin da za ku aunawa mutane abu. Sannan Allah da ya ce azaba ta tabbata ga wa'inda idan talu alal nasi yastawfun, Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, da aka yukhsiruna a nan gurin da ma'anan wato suna tauye abu. Wannan ita ce ma'anan al-khusranu a Qur'ani ta farko. Sannan yana zuwa da ma'ana ta biyu, shine al-gabnu, ƙwarar mutum. Allah ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ta'ala ya ce fa'budu ma shi'tum min dunihi, ku bauta ma abin da kuka dama wanda ba Allah ba. Wannan da aka ce mutum ya bauta ma abin da ya ga dama, ba umarni ake baki ba in kika ga dama da abin da kike so ki je ki bauta mai. A wajen malamai suna kiran wannan at-tahdidu, a ce je kai da abin da ka ga dama, ana nufin kai kuma ka jira ka ga abin da zai same ka. Shi yasa Allah ya ce qul innal khasirina, wa'inda aka kware su, alladhina khasiru anfusahum, wa'inda suka kwari kansu, wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ya ce ala dhalika huwa al-khusran mubin. Sannan kalman al-khusranu a Qur'ani tana zuwa da manan al-ajazu, shine gajiyawa. Allah ta'ala ya faɗa ya ce qalu la in akalahu dhi'bu.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Yan uwan Annabi Yusuf sanda baban suka nema ya ba su su tafi da shi, ya ce ina jin tsoro in kun tafi da shi kada kirkeci ya cinye shi. To shine lokacin suka ce qalu la in akalahu dhi'bu, wallahi idan kirkeci ya cinye shi, wa nahnu usbatun, bayan mu taron jama'a ne, inna idan la khasiruna, to lalle a lokacin gajiyawan mu ta bayyana. So kalman kirkeci yana daga cikin dabbobin da Allah ya ambata a Qur'ani. So in mutum ya je bibi rayuwar shi zai ga abubuwa wanda suke dabban mamaki. Shi yasa Larabawa suke mai wani take suna kiran shi barran biwalidayhi, dabba ce da take da tsananin biyayya ga iyayenta ita kirkeci. Saboda haka an ce yana daga cikin dabbobin da aljanu ke tsoro, don yana iya ganin aljani da ido yana iya kashe shi, haka aka ce. Sannan yana daga cikin dabbobin da suke da wafa'i, cika alkawari. Sannan yana daga cikin dabbobin da baya cin mushi, duk abin da zai ci na farauta sai abin da ya kama da ran shi sannan yake ci. Sannan yana daga cikin dabbobin da yake auren mata ɗaya. Sannan yana daga cikin dabbobin da da wuya ka samu yaudara ta shiga tsakani, mace ta yaudari namiji ko namiji yaudari mace a cikin abin da ya shafi wannan. Allah ta'ala ya ƙara faɗa cikin suratul mu'minun ya ce wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wala in ata'tum.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Allah ta'ala da ya tura Annabi Musa da Harun da suka tafi, Allah sai ya ce wa qala al mala'u min qaumihi, manyan gari sai suka ce wayanda suka kafarta kuma suka ce ƙarya ne maganan ma za a haɗu da Allah, duk maganar banza ce, tatsuniya ce kawai. Sannan Allah ya ce wa atarafnahum fil hayati dunya, sannan muka ni'imta musu a rayuwar duniya, suka ce ma hada illa basharun mislukum, ai wannan da aka aiko ya ce shi annabi ne, ƙarya ne, mutum ne fa kamar ku fa. Ya akulu mimma ta'kuluna minhu, abin da kuke ci shi yake ci, wa yashrabu mimma tashrabun, sannan abin da kuke sha shi yake sha. Wala in atatum basharan mislakum, wallahi in kuka bi mutum katankacin ku, innakum idan la khasirun, to gajiyawa ku ta bayyana a ƙarara. Saboda haka suna so sai dai aiko mala'ika. Kuma jiya nan mun faɗa mun ce in duk wacce ta ga mala'ika da idan ta ƙiri-ƙiri a surarsa ta mala'ika, to magana ce ta za ta yi ban kwana da duniya, ba magana ba ce ta ci gaba da zama da rayuwa a wannan duniya.
Sannan al-khusran a Qur'ani yana zuwa da ma'anan ad-dalalu, bata. Allah ta'ala ya faɗa akan shedan, ya ce la'anahu Allah.
لعنه الله. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shedan. Yanzu duk wannan fa bala'in da ake ciki, ba dan shedan ba da yanzu ana can. To tunda yayi sababin da shi ya fito daga gidan, ya fito da wani, kuma ya rantse da Allah ya ce wallahi in dai yana da hali ba wanda zai koma can. To kun ga ba a tsine mai ba, me za a yi? Shi yasa Allah ma da kansa ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shi dan, ma'ana an nisanta shi daga rahamar Allah kwata-kwata. Wa qala, shi kuma ya ce la'attakhidanna, wallahi Allah sai na riƙa min ibadika nasiban mafruda, bayan ka wani ɓangare da ka farlanta musu sai sun samu rabon shiga wuta. Yace wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Wala udillannahum, ya ce wallahi sai na batar da su. Wala umanniyannahum, wallahi sai na ta samu su gurace gurace. Shi yasa muka ce dan adam yana iya tsufa, amma guri a jikin dan adam ba zai iya tsufa ba. Guri, shedan ya ce wallahi sai ya sa wa mutane. Sannan wala amurannahum, sai na umurce su, fala yubattikunna adalal an'ami wala amurannahum, kada yaran nan ya tura fitilan nan. Wala amurannahum, wallahi sai na umurce su, fala yughayyirunna khalqallahi, sai sun canja halittar Allah. Kuma gashi nan ana ta canje canje yanzu, wasu maganin canja halittar su je a canza musu wani abu, wannan sai sababin mutum ya tafi lahira. Yanzu a ƙasashen Turai da kullum mutanenmu za ku ga bature zai taso daga Ingila, Amerika, daga Portugal, daga ina, ya zo arewacin Najeriya ya zauna yana bincike. Shi yanzu rayuwar mutanen nan ita take burge shi, a daidai lokacin da su kuma mutanen nan ɗin baturen ne ke burge su. To yanzu bala'i fa ya kai ga ƙasashen Turai. Yanzu idan kuka ga ana jan kare, wala wani ba kare ba ne, mutum ne. Ya ji ya biya kuɗi, wani sai ku ga an ci a kuɗin Najeriya ya biya sama da miliyan 15, ya ce a mai da shi kare. Wala ana yi. Saboda haka yanzu nan kun ga kare an sa igiya, yanzu ana jin shi a ƙasashen Turai ana tafiya da shi. Wala ba dole ba ne ya zama kare, ta yi wani mutum ne. Ko ana zaune lafiya, wani kaga ya ji ya gutsura hancinsa wai dan ya bambanta da mutane, wani ya gutsure hannayensa. To shi kuma dama maganan sojari yanzu, idan namiji yana so a mai da shi mace ko mace a mai da ita namiji, ana yi. Wannan dai ya shiga cikin wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi. Shi yasa duk rayuwar da babu Allah a cikinta, duk yadda kuke ganin mai ita kaman hutu yake, ba abin da ke cikinta sai wahala. Yanzu a ƙasashen Turai, saboda abin da ake ce masa alintihar, kisan kai, mutum rayuwa ta ɗaure sama ta ɗaure ƙasa, ya rasa yadda zai ya zo ya kashe kansa. Da abin ya yawaita a ɗaiɗaikun mutane, yau a waye gari mutum bai rasa abin da zai ci ba, bai rasa abin da zai sha ba, yana da motar hawa, yana da gurin da zai zauna, yana da aikin da zai yi, amma kawai sai a waye gari sai a ga ya kashe kansa. To yanzu da wannan abin ya yawaita yanzu, ko kun san cewa yanzu santoci aka buɗe na wanda ke so ya kashe kansa ya zo tukunna ga likita ya ba shi shawarwari da girman gubar da zai sha da yadda zai mutu. Kaga mutum fa da kanshi zai ɗauko matarsa da abokinsa ya zo ya zauna, ga likita, ga matar, ga abokin, wai shi duniya ta isa, gara kawai ya gangare kawai ya gaba. To duk mutumin da yake tsammanin cewa wai in yana cikin wani yanayi bari ya mutu ya huta, na rantse muku da Allah ba a mutuwa a huta sai da imani da aiki mai kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa Idan bawa mumini ya mutu, da aka zo wucewa da gawa, sai ya kalle ta, sai ce: "Almustarihu wal mustarahu minhu." Wannan gawa ko dai ta huta ko an huta daga ita. Sabai suka ce: "Ya Rasulullahi, me kake nufi da almustarihu wal mustarahu minhu?" Sai manzo Allah ya ce: to mumini, mutumin kirki, nagartaccen bawan Allah, daga ran da shi ya bar duniya, to hutaye da matsalolinta, ya cirantu daga matsaloli, ya koma zuwa ga rahamar Allah. Duk yadda kuke ganin wato abin nan, duk yadda mutum kuka ga Allah ya mai nasibi da taufiki yana jin daɗi, wallahi in ya bar duniya, barin duniyan ya fi zaman masa alkhairi sama da rayuwa a cikinta. Shi yasa ai manzon Allah shekara 63 ya a duniya. Yana daga cikin khususiya ta annabawa, za ku ga ba a ɗaukar ransu sai an ba su zaɓi, an yadda su mutu ko kar su mutu. In suka ce ba sa buƙata yanzu, za a ɗage. Sannan yana daga cikin khususiyar annabawa, ba sa barin duniya sai an nuna musu ga inda za su zauna aljanna. Amma da aka zo aka ba annabi zaɓi ya ci gaba da zama ko ya koma zuwa ga Allah, manzo Allah ya zaɓi kawai bare ya koma zuwa ga Allah, saboda mun karanto a baya Allah ya faɗa masa ya ce: "Wal akhiratu khairul laka min al ula." Waccan ta ƙarshen ita ce lahira, ta fi maka alheri akan ta farkon nan. To duk mutumin kirki da ya rasu ya cirantu ya koma zuwa ga Allah, to ta ƙarshen ta fi masa alheri akan wannan ta farkon. Sannan akasin haka, idan mutum mutumin banza ne, to lokacin ne hutawa aka yi da shi. Shi yasa wata in ta mutu, za ku ga tun daga gidan da take zama da mutane da unguwa, ko alhamdulillah yake, saboda fitinanniya ta tafi, an huta da sharrinta, an huta da bala'inta. To wannan shine so sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa iza wato in mutum ya mutu, wa hutumila aljanazatu ala a'naqihim, maza suka ɗauki gawa akan kafaɗa, fa in kana salihatan, in gawar ta kirki ce, abin da take cewa: "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni, ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni." Amma wa in kana ghayra salihah, in ba ta kirki ba ce, to lokacin za ta dinga cewa: "Wayyo Allah, ina za ku kai ni?" Lokacin da take wannan ihun, annabi ya ce wala duk halittun Allah suna ji, dan adam da aljani ne kadai Allah ya hana su su ji. To shi yasa ya zamanto wannan shine abin da ke faruwa a ƙasashen Turai. Sai ga mutum ya zo da matarsa da abokinsa, sai a zauna, ga likita yana mai bayani, sai ku ga matar tana lallashin mijin, lahira fa zai tafi ba, kuma guba zai sha ya mutu. Tana cewa ya haƙuri, in ya gangara za ta kula masa da motarsa, za ta kula masa da magensa, za ta yi waye, za ta yi waye, za ta yi waye. Haka ake. To shi yasa Allah sai ya ce: "Fala yughayyirunna khalqallahi", sai na umarce su sun dinga canja halittar Allah. Ko a nan Najeriya akwai wanda namiji ne asalin shi, yanzu ya ji an mai sojari, an mai da shi mace. Allah ya ce: "Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina." Duk mutumin da ya riki shaydan ya kyala Allah, to wannan ya tabe tabewa wacce take mabayyaniya, ya bace kenan. Sana al-khusranu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan al-uquba. Allah ya ce: "Qala rabbana zalamna."
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ta'ala ya magana annabi Musa ya ce: "Walamma suqita fi aydihim wa ra'u annahum qad dallu."
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Annabi Nuhu ya ce: "Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm."
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Annabi Adamu lokacin da suka ci itaciya aljanna da Allah ya ce kada su ci, Daga baya da suka zo suna neman tuba, ya ce ƙala da shi da matarsa sun ce, rabbana balamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, kai mana rahama, lanakunanna minal khasirin, shine za mu kasance cikin wanda za ka yi musu uquba. Sannan Allah ya kawo maganar Annabi Musa ce walamma suqita fi aidihim wa ra'aw annahum qad dallu, lokacin da suka tabbatar da cewa sun riga sun samu matsala, sun bace, sun bar tafarki mai kyau, qalu, suka ce, la illam yarhamna rabbuna, wallahi idan Allah bai tausaya mana ba, sannan wa yaghfir lana, kuma bai ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin mutanen da Allah zai wa uquba gobe alkiyama. Shi yasa Annabi Nuhu da aka riga aka gama ruwan dufanu, ya ce ma Allah complain, ya ce Allah ka yi alkawarin za ka tseratar da ni da iyalaina, kuma Allah ɗana yana daga cikin iyalaina, kuma Allah alkawarinka gaskiya ne, in kai alkawari ba ka saɓawa. To lokacin ne Allah ya kira shi ya ce ƙala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Wannan ɗan bai da alaƙa da kai saboda ya yi aiki mara kyau. Allah ya ce masa fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kada ka tambaye ni akan abin da baka sani ba, inni a'iduka an takuna min aljahili, ina maka wa'azi kada ka kasance daga cikin mutane jahilai. To lokacin ne ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, Allah ina roƙonka ka in tambaye ka akan abin da ban sani ba, naka wa illa taghfirli, Allah an baka gafarta min ba, wa tarhamni, ka ji kaina, to la akunanna min al-khasirin, ni ma zan shiga cikin mutanen da zaka yi ma'uquba. To ga sifofi nan na taɓaɓɓu zan faɗa in lokaci ya bayar, kusan guda 15. To in ina faɗa sai kowa ya dinga lissafa sai ya ga wacce sifa shi yake da ita. Tunda Allah ya faɗa ya ce illal wal asri innal insana lafi khusr, dan adam kowaye yana cikin taɓewa, sai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau su ne ba sa ciki. Sifa ta farko daga cikin sifa ta taɓaɓɓu shine warware alƙawari tsakanin Allah da ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina yanquduna ahdallahi min
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Kun ga Allah lokacin da ya faɗi kasan farko wanda za su shiga aljanna, sai ya faɗi kaso na biyu su ne allazina yanquduna ahadallahi, wanda suke warware alƙawari tsakaninsu da Allah, min ba'di misaqihi, bayan sun kulla alƙawari tsakaninsu da Allah, sannan wa yaqta'una, siyayyanki, ma amara Allah bihi an yusala, abin da duk Allah ya umarni ya ce a sadar da shi. Allah sai ya ce ula'ika humul khasirun. Da aka koma ta ce ki a gida, kika je gida kika samu kan gidan yana haɗe, kika zama saboda ki zumunci ya lalace, to kin zama masifa. Maimakon da kika zo gida ki samu mijinki yana da matsala da ƴan uwansa, ki taimaka wajen gyara matsalar. Kin zo babu matsala, sai kika taimaka ma gurin wargaza gidan. To tunda ko kika shiga cikin masu sifa wajen yanke abin da Allah ya umarni ya ce a sadar da shi, to billahi alladhi wannan sifa ce ta taɓaɓɓu, wannan sifa ce ta taɓaɓɓu. Akwai matar da na sani, mijinta babba ne, abubuwa sun mai yawa, bai da lokaci, ba cikin gari ba inda yake rayuwa da ƴan uwan shi, har ƙauye da ta sani takan bari ta tashi, kuma ba cikin kuɗin da shi ya ɗauka ya bata ba ya ce gashi ki je ki wannan. A'a, daga abin da take samu daga gurin shi dan ta tsare mutuncin shi, sai dai kawai ta samu lokaci ta shirya ta je ta kai ma wani ziyara, ta yi kaza, ta ce gashi wani ne ce a kawo maka. Da Allah ta taimaka ta gyara alaƙarsa da ƴan uwansa ko bata gyara ba? To wasu, musamman ku matan nan, za ka ga cewa billahi lazi wasu ba wai ƴan uwa ba, har tsakanin wato ɗa da uwa shiga tsakani suke. Ranar nan na ga wata mace tana magana, ko maganganun da take na hankali ne.
Ta ce sau da yawa za ka ga mutum in yana tare da mace, musamman matarsa ta farko, Allah ya masa arziki, daga baya idan zai yi aure sai ta ce ta sha wahalarsa tun bai da ko sisi suke tare, saboda haka yanzu zai ci amanarta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ake faɗa. Ni wallahi na san mutumin da wani lokaci kuma shi yasa nake faɗa muku, nake cewa kuna cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma duk duniya babu mai cutar mace irin mace yar uwarta. Dala wajejen bokaye da ake zuwa, dan Allah suwa suka fi zuwa? Dan Allah idan sun je wa suke cutarwa? ‘Yan uwansu mata. Da aka ce a ƙara auren nan, idan mutum yana da hali an cika ƙa'ida ta shari'a, dan Allah asali dan a taimaki kuwaye ku matan ne. Ni akwai wata da na sani, mijinta haka aka yi ta fama, irin matan nan ne masu zafin kishi. Ranar nan kawai ni na fi shekara 5 ban ganta ba, ko da na ganta sai na ga ta fita hayyacinta. Ashe bayan wannan tsawon lokacin da ban ganta ba mijin ya rasu. Da ta zo na ce to ba kwa gane karatu. Na ce yanzu a baya lokacin da kika kafa kika ɗaɗɗare kika ce gidanki naki ne duk sai dai kiyama ta tashi ba wacce za ta shigo. Na ce yanzu ke gashi naki mijin yanzu ya rasu. Na ce tsakaninki da Allah yanzu kina buƙatar wanda zai aure ki ya rufa miki asiri ya kula da 'ya'yan nan ko ba kya buƙata? Ita ma ta yadda tana me to yadda ta yi kane kane ta ce ba wanda zai shigo. Ita ma yanzu idan kowa ya baƙe baƙe na Allah akwai inda za ta shiga? Ba inda za ta shiga. To shine take faɗa take cewa za ku ji mata na faɗar wannan magana. Akwai wanda a ya matarsa ta farko suna tare, wannan kes ɗin ni na sani, ina ganin Allah bai tashi ba shi kuɗi ba sai da ya haifi kaman 'ya'ya biyar da ita. Daga baya gidan da yake ma ya bashi ya koma wani guri ya gida da ma'anar gida. Ta haifi ɗa na shida sai fara tunanin zai aure ta kuta da ƙayar baya. Ya ci amana ta kun dai san karatu irin naku na mata. Shikenan. Kuma a lokacin sai zamanto kawai abin da take buƙata shine tana so ta tara 'ya'ya da don ma ta baƙe baƙen daga sai kada wata ta samu dama ta shigo. Bayan ta haifi na shida, ta haifi na bakwai, na takwas. To wajen haihuwar na tara ne aka samu matsala, ɗan har ya mutu a ciki bata sani ba. An je garin yi mata operation a ciro ɗan, ita ma ta rasu. To yanzu gashi ta rasu ta bar mijin da yara ƙanana, kuma ba wata matar a gida. Wallahi yana nan yanzu ya rasa yadda zai yi da yaran, wa ma zai auro tukunna ta zo ta riƙe 'ya'yan? Shine babban ƙalubale. To shine take faɗa take cewa za ku ga da yawa mata na wannan complaint ɗin, amma sai ta ce mata su faɗa wa kansu gaskiya tsakaninsu da Allah, da ita matar farkon da uwar da ta haifi ɗan ya taso ya girma har ta gani ta aura, don Allah wa ya fi shan wahala cikinsu? Ba uwar ta fi shan wahala ba? Sai ta ce to sannan matan su faɗa ma kansu gaskiya tsakaninmu da Allah. Ta ce mu a matsayinmu na mata, idan muna da arziki, mazan muna da arziki, mu muka fi morar arzikin ko iyayenmu? Mu matan mu muka fi moruwa da arzikin ko iyayen ne suka fi amfana da arzikin? Suwa suka fi amfana? Eh, matan suka fi amfana da shi. Akwai wayanda za ku ga saboda lalacewa ma, wai idan uwar shi na so a yi mata abu, wai sai ta biyo ta hannun wa? Matar shi, sannan za a yi mata. To wannan kenan. Saboda haka wannan yana daga cikin yada warware alkawari tsakanin mutum da Allah. Saboda haka tun daga bautar Allah shi kadai ba za ki haɗa shi da kowa ma. Duk abin da kika sani na ibada, to wannan alkawari ne tsakaninki da Allah kika ɗauko, warware shi matsala ne. Sifa ta biyu daga cikin sifa ta taɓaɓɓu da ƙur'ani ya faɗa shine takdhibu rasulillahi, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amr rabbiha.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, gari da yawa ba gari ɗaya ba. Allah ya ce atat, suka yi tsaurin kai, an amr rabbiha, akan umarnin ubangijinta. Allah ya ce ayi abu suka ƙi. Wa rusulihi, Allah ya turo annabi, annabin ya ce musu su yi abu suka ce ba za su yi ba. Allah ya ce fa hasabana ha hisaban shadida, mu kuma da muka tashi sai muka yi mata hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukura, muka yi mata azaba abin kyama. Allah ya ce fa zaqat me?
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Kun ga Allah ya ce fa zaqa, sai ta ɗanɗani, wa bala amriha, musiban al'amarinta na ƙaryata manzannin Allah da Allah ya aiko suka yi. Da haka sai zamanto wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarinta Allah sai ya ce taɓewa ne. Me ya faru? Sai ya zama a'addallahu lahum azaban shadidan, Allah ya mata tattalin azaba mai tsanani. Shi yasa ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abuta hankali, wato ya ulil albab alladhina amanu, sai ce kada anzalallahu ilaikum zikra. To wannan ita ce sifa ta biyu. To shi kuma ƙaryata manzanni akwai at-takdhibu bil qawli, asana akwai at-takdhibu bil fi'l, sana akwai at-takdhibu ma bil hal. Wani lokaci halinka ne ke nuna cewa kai baka ce annabin ƙarya yake ba, amma a halinka ka nuna ƙarya yake. Yanzu wanda ga waya kusa da shi, na cewa ne eh dala mi kwamin wayan nan, yana ji, sai banza ya kamar ba da shi nake ba. Halinsa mai ya nuna ba zan miƙo ma ta ko wanda za su ƙaryata manzanni ta halinsu, wasu su faɗa da baki, wasu aikin suke nuna cewa sun ƙaryata manzannin wallahi. To da haka Allah ya faɗa akan Annabi Shu'aibu cewa allazina kadzabu Shu'aiban ka'an lam
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Kun ga Allah ya ce allazina kadzabu Shu'aiban, wanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, Allah ya ce muka yi masa azaba ka allam yagnau fiha alladhina kadzabu Shu'aiban kanu humul khasirin. Me ja masa tabewa? Allah ya turo dan sako suka ƙaryata annabin. Daga nan Allah subhanahu wata'ala ya musu uqubar da zai musu. Sifa ta uku daga cikin duk wanda yake da ita alama ce ta taɓewa shine at-takdhibu li liqa'illahi wat-tafarrud, shine ƙaryata haɗuwa da Allah da kuma mutum ya tashi aiki saboda haɗuwa da Allah ɗin ya sakaci. Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illahi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Kun ga Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, wanda duk suka ƙaryata cewa akwai haɗuwa da Allah, Allah ya ce sun taɓe. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, Allah ya ce ana nan alƙiyama za ta zuwa musu bagatatan. Dama malamai sun ce alƙiyama biyu ce, akwai ko uku: akwai as-Sughra, akwai al-wusda, akwai al-kubra. Al-Sughra ita ce da kin mutu ke yanzu taki alƙiyama ta tsaya.
To kina nan in kin ƙaryata kin ce bake da ba. Na ga wani bidiyon wata mata irin ƙasashen turan nan ne, irin masu tambaya akan addinin nan, wani ya zo ya tambaye ta, zai mata tambaya, ya ce mata, "Ke Kirista ce?" Ta ce a ita ba Kirista ba ce. "Ke musulmi ce?" Ta ce ita ba musulmi ba ce. Da ya ce mata ke Kirista ce, sai ta ce ai ita ta karanta Babul daga bango zuwa bango, kawai ta ga abin da ke ciki sai shirme kawai. To ke musulma ce? Ta ce a ba musulma ba ce. Ke me? To ta ce ita kwata-kwata bata ma yadda akwai Allah ba. Wayannan masu afkar ɗin akwai su a ƙasashen Turai, ai za ku ga sun fara shigo mana da wayannan afkar ɗin a nan. Sadaka kuna iya ganin mai magana da Hausa ya ce kwata-kwata bai ma yadda akwai Allah ba. Ba wai maganan abu, a'a, bai ma yadda maganan akwai Allah ma ƙarya ne, ba ma maganan Allah. To ita ce kiyama ta farko, da kin mutu ke take kiyamar ta tsaye. Sannan suka ce alƙiyamatul wusda, ƙiyama ta tsakiya, shine generation ɗaya shekara 100. Za ku samu idan an ce generation ɗaya shekara 100, mafi yawanci wanda suke tsallake shekara 70, don Annabi ya ce al'ummarsa mafi yawancin rayuwar da za su yi daga sittuna au saba'una ne, to ba su wuce kaso 10 ba cikin 100. Shi yasa ku je ku samu duk dattijuwar da kuga ta kai shekara 70 a duniya, ta faɗa muku dawa dawa suka taso yanzu kuma suwa suka rage. Za ku ga cewa cikin kaso 10 wanda suka taso tare da ita, wataƙila wata za ku ga ba kuwa sai ita kaɗai, wataƙila wata za ku ga sai mutum ɗaya ko biyu. Shi yasa yanzu duk girman unguwar nan yanzu in aka ce ana neman mutumin da ya kai shekara 100, namiji ko mace, za ku ga samun shi akwai aiki ne. To wannan shine sa'a ta tsakiya. Sannan sai sa'a babba wacce ita ce take zuwa lokaci yana nan, Allah zai ce duniyar lokacinta ya ta isfiya, kawai a tashi zai rushe ta. To wannan shine ba za ta zo ba baga ta tanto lokacin ne za su ce qalu ya hasaratana ala ma farratna fiha, bakin ciki ya tabbata gare mu akan abin da muka yi sakaci a ciki. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, Allah ya ce za su ɗauki laifuka da nauyin aikin da suka yi a bayansu, sai ya ce ala sa'a ma yaziru. Sannan sifa ta huɗu shine bibiyar kafirai da ƙoƙarin koyi da su. Sai ki duba ki gani a munasabar bukukuwanku ya kuke. Haka kawai ana zaune lafiya sai ka ga mutum ya shirya babbi, manya su yi, na ƙasa su yi, tsakiya su yi, mai su yi. Lalla maganan babdi asali na waye? Namu ne ko nasu? Ba namu ba ne. Ku fahimci yanzu dan Allah a cikin kunan wace ce wacce idan mijinta ya samu dama ya siyo buhun shinkafa guda 60, dala idan wata ya ƙare aka cinye ɗaya, saura nawa? Eh, ba saura 59 ba? A shekara in ana cin ɗaiɗaya aka cinye guda 12, saura nawa? Ba saura 50 da to sai ya zamanto duk lokacin da aka cinye ɗaya sai a zo a yi munna ce to muna wa mai gida barka an cinye buhun shinkafa ɗaya. Dala kuna ganin eh? Saboda duk da aka waye gari aka ce shinkafan nan yanzu an waye gari a cikin su to gaba ɗaya buhu 60 ɗin nan an cinye ta ba ko ɗaya, akwai matsala ko babu? To fa abin da fa mutane ke makansu kenan fa a cikin shekarunka in shekara 60 za a yi, da an yi shekara an zagayo an ɓantar wani abu, in 50 60 ne saura 59 fa, to wai kuma sai a taru shekarun na raguwa, wai ana maka barka, wai an zo an taru, wai ana taya ka murna da Allah ya rage ma shekaru. Shi ne fa ake yi fa. Na rantse muku da Allah in kuka kalli munasabar bukukuwan wasu musulmi ne, wallahi ba su da bambanci da wanda ba musulmi ba. Har sai da ta kai yanzu wayanda ba musulmi ba suna goranta wa musulmi a social media cewa kuna zagin mu, kuna zagin addinin mu, gashi nan kuma kuna shiga irin tamu. Idan addinin in ya kamata ku zo ku shiga addinin mutum da shiga irin tamu yana burge ku, haka ne ko ba haka ba?
Abin da yake faruwa kenan, ballantana a social media da makamancin irin wannan. Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'ul ladina kafaru yaruddu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Kun ga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in tuti'ul ladina kafaru, in kuka ce za ku bi wa'annan kafiran, Allah ya ce yaruddukum ala aqabikum, wallahi sai sun sa kun juya baya kun bar addinin Allah. To kuma da kun juya fatanqalibu khasirina, za ku juya kuna tababbu, in ji Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk abin da yake ɗabi'a ce da kwaikwayo nasu wanda yake haramun ne, musulmi to ya ji tsoron Allah ya iya ƙoƙarinsa wajen nisantar abin. Wannan shine. Wannan kuma misalan suna nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. Yanzu ku duba ku ga irin wannan kumbar da za ku ga mata na sawa, ba gaira ba dalili, haka mace ta je ta sa wata kumba. Wata ma in ka ganta ka ci karo da ita da daddaren ka kalle idan ta za ka ɗauka aljana ce wallahi, amma haka kawai ta je ta sa. Ko ku ga wata kwalliya da ake yi, asali guraren da suke da alaƙa da shafa irin wannan man ko wannan kwalliyan guri ne da yake da bala'in sanyi a ƙasashen Turai, sai kawai kaga an ɗauko wannan irin nau'in kwalliyan an zo nan an yi. Shi yasa da zaran an gama mace tana buƙatar a nemi mota mai isi a danna ta da gudu. In ba haka ba sai ka ga ba zaman lafiya. Kaga wata ta je ta yi ƙarin gira tana maka fiki-fiki da ido, sai ka ce baby. Duk wannan yana daga ciki. To su waɗannan mutanen ababen da suke ya wuce gona da iri. Yanzu an yi matar roba, an yi namijin roba. Warai wallahi, kuma da tun ana yin, yanzu an yi wacce mace ce ana iya control ɗinta da namiji, za ta iya tafiya ta je ta dawo. In ka ganta a shakalinta ba za ka iya gana ma ba mutum ba ce. Shi yasa yanzu a ƙasashen Turai yanzu akwai abin da ake ce masa robot. Akwai hotel ɗin da in ka shiga, in kaga ka ci karo da mutum, to wanda ya zo kama ɗaki ne. Amma haka gama duk abin da kake so wanda za a turo ya kawo maka tsakanin shayi da abinci da duk abin da kake so, ba mutum ba ne, robot ne aka yi. An yi shi da kaman mutum, shi zai tafi kicin ya je ha haɗa ya haɗa kaza kaza, ya tunko tunkwal tunkwal, ya kwankwasa ma ƙofa, ya miƙa ma ya koma. To an yi matar roba yanzu haka, an yi namijin roba. So shi bature yana ganin ya aure ki ya ajiye ki yana ciyar da ki ɓata lokaci ne, kuma ya ciyar da ke ki zo ki ɓata mere. Shi yasa na faɗa muku na ci asali duk inda kuka ga mace ɗayan uku ne, ko ‘yar wani, ko matar wani, ko mahaifiyar wani. To na je na wani waje na yi karatu, sai mata suka datse irin nan sanda nake bayani. Na ce idan mutum yana da ya, to ya ƙoƙari ya kula da yarsa, kada ya ba da gab wani ya zo ya lalata masa ya. In tana buƙatar atamfa tana ya, kana mahaifinta, siyo mata. In tana buƙatar waya, in ta kai ta riƙe, siyo mata, sa mata kati da kanta. To sai mata sai suka daɗe, sai suka dinga tura samarinsu, wai ga abin da na ce, wadda haka in suna buƙatar kati samari su dinga tura musu, in suna buƙatar kaza, ba shi ake magana ba. To sai daga baya sai tunani ya shigo mu, shikenan da tunani ya shigo mu, mu a musulunci fa ba inda Allah ya ce mace taimakanta wani abu, komai yi mata ya kamata yi. Idan tana gidan iyayenta, babanta ne ya kamata ya ɗauki nauyinta. Shi yasa daga nan da aka zo ɗaura aure sai a ce dukkan wancan nauyin ya tashi daga wuyan baban ya dawo kanwa kan miji. Akwai wata 'yan boko da muka haɗu da ita a wani guri ne, mata karatu gwari-gwari ba ta gane ba. Sai na ce to bari biyo mata da yaren da za ki gane. An zo ne ana magana, sai nake cewa na daga cikin sakacin da maza suka yi, ku mata ba a sakan muku abin da ba haƙƙinku ba a bakku ko ɗauka. In aka ɗauka, in aka bakku kuka ɗauka, ba a zauna a lafiya. Sai na ce daga ciki Duk namiji ya kamata ya dinga samun lokaci yana karɓan wayan matarsa, yana bincika ya ga mai ciki. Na ce wala dan in baka bincika ba kai, akwai ran da Allah zai bincike ka, dan amana aka ɗauko aka baka. Ba haka bane? Asali dala wai sai take cewa wai ai ya kamata a ce wai you are right, har da wani turancin iska, wai ita ma tana da yancin wai ta binciki wayan mijinta, shi ma ya binciki nata. Sai na ce mata, dala yanzu sanda kike gidanku, idan za ki fita, babanki da mamanki neman ki kawai suke su rasa? In an zo ina wance, ba sa iya bayanin ina kika yi, ko sai kin nemi izinin su kike fita? Ta ce sai kin ta nemi izini take fita, saboda duk yadda a gidansu, duk sanda ta ga dama fita kawai take, ko iyayenta sun sani ko ba su sani ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba. Dala me yake nuna? Ba yar banza ba ce? Ta fita a zo iyayenta ana neman ta, ba za su iya bayanin ba, ba su san sanda ta fita ba, mai ta fita. Sai na ce mata, dala sanda kike gidanku, kin taɓa gangancin cewa babanki ya kawo shi za ki duba? Akwai wacce za ta yi wannan? Na ce kin taɓa gangancin cewa mamaki ta kawo ta saboda kina da ɗan wani doubting a kanta? Na ce to ai da aka zo ɗaurin aure cewa aka yi duk nauyin da ke can ko an ɗauke shi daga can an dawo da shi wa nan. Sau da haka dukkan responsibility, nauyi da ya tashi daga kan iyaye, sai a ce da ci da shiyarwa da lafiya da waye da waye, yanzu ya dawo kanwa? Kan miji. So shi yasa yana daga ciki sai shari'a ta sa cewa ko fita mace za ta yi, sai ta nemi izinin mijin za ta fita, ga inda za ta fita. In ya yadda a shari'a ta fita. Idan mace ta ce wa mijinta za ta fita, bai ba ta izini ta fita ba, ta fita cikin fushin Allah ko cikin yarda Allah? Cikin fushin Allah. To sai na ce sai da na yi mata haka tukunna sannan ta fahimci cewa eh, ba zai taɓa ainihin wato yiwuwa ba. To da aka yi zamanto wannan yana daga cikin ababen da wasu suka ruɗu da shi. Da haka ko ya ko uwa, in shekaru ne, za ku ga in ta rasa miji, saboda mafi yawanci za ku ga maza sun fi fuskantar mutuwa su bar matan. To in tana da 'ya'ya manya, sai ko sun zo sun tare mata duk rigingimunta na rayuwa, ba za su batta ta wulaƙanta ba. To amma sai tunani ya shigo mu irin na su Turawa. Wani lokaci bari ku ji yadda mutane suka ɗauki Allah fa haka Allah zai musu. Wallahi da yawa sai aka tun kafin masu aurar da 'ya'yan, sai aka dawo ana ma Allah mummunan zato. Wani irin zato aka yi ma Allah? Mafi yawanci da kuga suna dagewa 'ya'yansu mata bari su tashi su yi karatu, musamman na zamani, tun kafin 'ya'yan su yi aure an riga an ɗauka cewa mijin da zai aure su ba zai iya riƙe su ba, ko an sa cewa akwai yiwuwar mijin zai sako su, zai wulaƙanta su. To bari ta tashi ta yi karatu, in ta samu matsala sai ta yi me? Sai ta kwabarin ɗin rayuwarta da karatun da ta yi me? Ta yi. To tunda mutane suka ɗauki Allah haka, shi ma Allah sai ya ɗauke su haka. Saboda haka sai gari ya waye, shi zai fita aiki, ita ma ta fita. Ya kawo 70, ta kawo 30, ko ya kawo 60, ta kawo nawa? 40. Wai za a tafiyar da gida. Ƙarya ne, ba wannan a musulunci. 100% namiji zai ɗauka a musulunci. Kuma ko mace Allah ya mata arziki, in namiji ya san addini, ya san cewa ta taimaka mai wajen ciyar da gida mustahabbi ne kawai akan ta. In ta yi, Allah zai ba ta lada. In ba ta yi ba, ba wanda zai ce ta yi laifi ko ta saba ma Allah subhanahu wata'ala, ba wanda zai faɗi wannan magana. To da haka sai ya zamanto wannan. To shi wannan tunanin na Turawa, yana ganin ya auro ki ya ciyar da ki, kai ba zai iya ba, gara bari ya je ya siyo matar roba. Ita matar roba ba cin abinci za ta yi ba, ko kuwa ba ɓata mai rai za ta yi ba, sai yadda ya ga dama tun da ya yi da ita. In shi ya ce ta tashi daga nan, ta tashi ta je can. Ya ce ta dawo, ta dawo, tun da dama da remote ake control ɗinta. To wannan fa shine tunaninsu a yanzu. Shi yasa na rantse muku da Allah, ba inda aka ɗaure makaruwanci gindi irin ƙasashensu. Su yanzu an ma daina, mu ma nan yanzu an fara yi. Karuwancin online ake yi. Akwai shafukan da za a shiga Ka dudduba ka ga matar da tema daga adireshi ga inda za ta same ka, kala shi kenan. Akwai abin da in na ɓanna ne baka faɗarsa. Yanzu wataƙila ba mamaki ba ta sani ba, amma in na faɗa daga nan gurin karatu ta hanya ta za ta sani. To ba zan faɗa ba wallahi. Wallahi ba zan faɗa ba. Allah ya kiyaye. Sifa ta biyar daga cikin wannan sifa ɗin shine tagayyuru khalqillahi. Mun karanto ayar yanzu nan, shedan ya faɗa ya ce wala amurannahum, wallahi sai na umarce su sun canja halittar Allah subhanahu wata'ala. Akwai abin da in ya fita daga ƙa'ida dan an je an cire shi ba a cewa tagayyuru khalqillahi. Yanzu a ƙa'ida ɗan adam kowanne ba yatsu biyar aka san shi da shi ba, to yan na shida ya fito wanda ake ce masa cindo, dan an je an cire shi ba a cewa mutum ya canja halittar Allah. Ko a ce mutum yana da haƙoran da sun yi girman da sun wuce ƙa'ida, dan an je an yi mai an cire wannan ba a ce an daidaita su normal daidai da haƙora, ba a cewa an canja halittar Allah. To kazalika yanzu a ɗabi'ance namiji ne ke yin gemu ko mace? Namiji ne ke yin gemu. Idan mace gemu ya fito mata ya kamata a yi? A aske shi. In ta aske shi ita ba a cewa ta canja halittar Allah. Amma namiji shi kuma ya yi me? Ya aske ko? Ya a'a, namiji shi in ya aske akwai matsala ko babu? Akwai matsala idan namiji ya riga ya aske. Ta shi yasa za ku ga cewa wannan duka duk yana daga ciki. To mun ce muku tagayyur ɗin nan fa a ƙasashen Turai ya wuce da duk kuke tunani. Asibitoci ake da shi na musamman na yin kina so a canja miki wani abu na halitta kiyaya za a yi. Har ƙarin tsawo ana yi yanzu wallahi. Wallahi ka ku ce ku wasa. In ke gajera ce akwai yadda za a yi wallahi a ƙara miki tsawo. Wallahi kin tafi sai dai a dawo a ga tsawon ki ya ƙaru, a rasa sanin ya aka yi wance ta ƙara tsawo. Wallahi har ƙarin tsawo ana yi. Duk abin da ba ku sani ba ana yi. To yana daga ciki abin da wasu mata suka ruɗu da shi, ya shiga cikin ƙarin gashi da wasu mata suke da wasu ababe. Wannan yasa ko ga annabi ya jera wasu ababe ya ce Allah ya tsine mu wanda suke yin su. Daga ciki akwai wacce ba ta da wushiriya, ta je ta sa da ƙarfin bala'i sai an buɗe haƙorin an mata me. To da wacce yake sana'ar ta ne yin haka, da wacce yake ita ta je a yi mata, annabi ya haɗa su gaba ɗaya ce duk Allah ya kwashe musu albarka. Haka da wacce take alwasila mai ƙarin gashi da almustausila wacce ta je ta nemi a ƙara mata gashin, annabi ya ce duk Allah ya tsine musu albarka. Haka mai sana'ar zane, ba irin wannan lalle da za a yi ba zanen ya fito kwana biyu ya bata ba shi ba, zanen da za a jiki kamar tatu ko wani abu wanda zai zama dindindin a jikin mutum bai fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa mai yi da wanda ya ji aka masa. Duk yana daga cikin tagayyuru khalqillahi, canja halittar Allah. Saboda haka duk yadda wani malami zai ba ku fatawa ya ce muku ai ƙarin gashi idan namiji za a yi wa in mijin na so, ku rabu da shi, wannan fatawar ba gaskiya ba ne. Tunda annabi ya hana, to zaman lafiya shine a hannu, a bari kawai shine zaman lafiya. Wannan shine abin da yake na ainihin wato daidai. Sannan sifa ta shida da za mu tsaya a kanta shine daga cikin sifa ta taɓaɓɓu akwai kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa man yakfur bil imani faqad habita amal.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kafirce ma Allah ya kin imani da shi, faqad habita amaluhu, to aikin sa ya lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, dan haka a lahira yana daga cikin waɗanda suke taɓaɓɓu masu hasara. Sannan Allah ya faɗa ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'as.
فلم ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Haka ne. Wa khasira hunalika.
وخسر هنالك المبطلون.
Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai musu amfani ba, lamma ra'u ba'asana, lokacin da sai da suka ga bala'in mu mun turo. Idan ana zaune lafiya ana kiran dawo ki gyara, ki gyara, kika ki, Sai lokacin da kika ga bala'i ya taso, kika tabbatar mutuwa zaki, wa irin wannan lokacin Allah ya ce ko kin imani, imanin ba zai miki amfani ba. Allah ya ce sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi, sai ya ce wa khasira hunalikal kafiru. To a can ne waɗanda suka butulce ma Allah suka zama ainihin wato taɓaɓɓu. Da haka yanzu mun faɗi guda shida a ciki, gobe za mu ƙarasa. Kowa in an faɗi sifan nan ta taɓaɓɓu sai ya auna kansa. Wanda Allah ya taimake shi bai da ko ɗaya, to ya sha. Wanda ya gane yana da adadi kaza, to yi ƙoƙari ya sance ma kansa wannan sifar dan ya zauna lafiya. Magana ta ƙarshe, akwai kamar yadda jiya muka yi addu'a, Sheikh Saraju a Rabi'a, kamar yadda aka sani, wanda muka ce ana ce masa sanar president na ƙungiyar Izala, shekara 2, ba waccan bara ba, waccan da muka shigo, ko da muka je muka gaida shi, mun ɗan yi fira da shi haka a gurguje, an ba shi abin magana, ya yi magana, in ya faɗi kalma ɗaya biyu sai ya tsaya ya huta, ya ce maganan ma wahala take. Kun fahimta? So haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa rayuwar ɗan adam. Sau da ka binciken da aka yi, gaskiya dai yanzu a ƙungiyar Izala da wuya ka samu mai shekaru irinsa a duniya. To shi ma gashi nan, azifatul azifa, laisa laha min dunillahi kashifa. So duk wanda Allah ya ara mar lokaci, yayi ƙoƙari ya amfani da lokacin. Babu abin da ba shi da tabbas irin rayuwa. Ko dai ba a kai zangon ba, ko in an kai, kaga mutumin da in ya taka ƙasa sai ta amsa saboda lokaci, amma wata rana sai kaga taka ƙasan ma bai yiwa, sai an rirriƙe shi dama da hagu saboda yanayi ya riga ya ja. So jiya Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa, an yi jana'iza ƙarfe 6. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Doguwar jinyar da ya, Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi a mizanin aikinsa mai kyau. Mu da ya bari a bayansa, kada Allah ya fitine mu. Allah ka sa mana cikin waɗanda za a gafartawa a karɓi ayyukansu a wannan watan. Allah ka sa daidai ɗin mu ta rinjaye kurakuran mu yawa. Kurakuran muna roƙon Allah ta'ala ya kau da kai a kansu. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi a nan, Allah ka biya masa. Abin da muke jin tsoro na shari, Allah ka raba mu da shi. Abin da zai raba mu da imanin mu, Allah ko muna son abin, Allah ka raba mu da shi don tsarkin sunayensa. Allah ka zaunar da ƙasan mu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya don tsarkin sunayensa. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.